Wannan kuma abin da zai taimaka masa shine tun suna ƙanana a fara abotarsu zuwa masallaci. To wannan hanya ce ta tarbiyyantar da su akan ibada. Tun ba su kai wa yanda za su gudu ko kuma su ɓuya ko su yi wani abu ba, to a fara abotarsu zuwa masallaci. Wanda haka da haka insha Allah sai su renu akan wannan. Idan suka renu akan wannan sai ta zama jiki tare da su. To amma idan an riga an samu akasi, to haka za a daure. Ana umartar su, ana nasiha, ana ɗan tsoratarwa, ana tura su a 'yan darussa domin su dinga jin muhimmancin ibada, daga ciki kuma uwa uba sallah. To haka za a daure dai ana yi, ana yi, ba za a bari ba. Saboda wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa mu kiyaye kanmu, ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wanda kuka imani ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. To babu hanya babba da za a kiyaye mutum daga wuta kamar sallah, domin ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi a kai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.